Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Rama ta duba wannan baƙo, ta gama surkullenta, ta fito ta ce yanzu ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, amma ya samu bacci mai nauyi, zai iya kwana 3 yana wannan baccin, amma kullum zan dinga zuwa ina duba shi. Ina son masa magani safe da dare. Zan je gida, ki zo, ina son magana da ki anjima. Tom Rama, na gode miki sosai, Bada ya taimake ki. Ba komai. Ta sa kai ta fice. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Abin duniya ya damu mahaifiyar Ja'i Hari. Tunaninta ya za ta da wannan mutumin da ta gani a gidan su Tankwai. Tabbas idan aka samu labarin ko da wasa ƙaho ya ji shine mutum na cikon biyar da za a yanka. Duk da an sa hayaƙi a madadin na biyar ɗin. Tabbas akwai matsala. Amma ta yaya za ta taimaki wannan kyakkyawan saurayi? Dole sai ta hanyar Ja'e. To shi ma baƙin mugu ne, ya fi ma ƙaho mugunta. Tunda in ka haifi ɗa sai ya zamo ya fi ka. Amma duk yadda za a yi ba za ta taɓa bari a san da zama wannan mutumin ba. Dole ta samu abin yi. Saboda tabbas wannan baƙo zai musu amfani. Bata sani ba ko shine silar gyaruwar wannan gari nasu. Tana jin haka a jikinta. Badi ya taimake ki. An samu haihuwar jarirai har mutum takwas wayanda aka yi biki shekarar da ta wuce, dukkansu yanzu haka suna fada, za a yi bikin farfesunsu kwana 3 masu zuwa. Ya kamata izuwa yanzu ki soma cin naman jarirai don ba ƙaramin daɗi gare shi ba. Dakata shashasha, tur da ku da kuke iya cin naman ‘'ya'yanku da ‘'yan uwanku. Kin san zafi da raɗaɗin da iyayen waɗannan jariran suke ji, musamman ma mata, su suka san wahalar da suka sha na haihuwa. Na sanya take. Tabbas Badu bai cika abin bautawa ba, wanda ya halicce mu dukanmu, amma shi zai dinga shan jininmu. Tuntuni na san akwai wani abin bautar bayan shi, amma na manta menene shi, saboda ni ma ba mu da addini. Haka na taso, amma a namu garin ba a haka aka tashi ba. Tashi ki ban waje, jikinki har rawa yake kina murna za ki ci naman jarirai. Ke ma ba auren kike so a wannan shekarar za ki haihu, za ki ji zafin da sauran iyaye suke ji. Tashi ki bani waje. Jiki a sanye ta bar ɗakin Hari, ta fashe da kukan tausayi ta ce, muna buƙatar taimako. Sai kuka. A'a, Ansar, kai da wa kuka zo? Ni da yaya Asra. Momin mu ta dawo da mu nan gidan. Kamar ya? Cewar Al'amin, kun dawo nan, ita kuma fa? Me take nufi? Ya fita a fusace. Wai Hajiya mai Jidda take nufi ta turo miki yara? Ki ce kawai ita tana nata gidan uban, don tunda ba za ta riƙe masa ‘'ya'ya ba, dole ta far gidan. Dama darajar ‘'ya'yan aka bar ta a gidan, ta koma nata gidan uban. Hajiya ta kalle shi. Me naka na tada jijiyar wuya? Ba dai gida ba ne? Ta je ta yi ta zama, ni haka ma ya yi min daɗi. Dama da haka a raina. Ban san Jidda ta riƙe su saboda ita ma tarbiyya ba ta isar ta ba. Ya yi shiru, zuciyarsa na ta tafarfasa. Ai shi kenan, amma na san abin da zan yi. Ya tashi ya fita. Ita kuwa Jidda duniya sabuwa, nan ta buɗe shafin rashin mutunci, ta sallami duk masu aikin gidan. Maryama kawai ta bari, don ita ma ta ga ba ta da sa ido, ba ta damu da ita ba, balle shiga ɓangarenta. Hankalinta kwance ta fara wadaƙa da dukiya, nan ta nemi biza zuwa Dubai, ta biya musu ita da ƙawarta Afra. Ummanta ko haka take tura mata kuɗi, hankalinsu ya kwanta, ba su da wata matsala. Ba mai sa musu ido. Ta saya wa Afra wata mahaukaciyar mota, ta siya mata gida. Hankalinsu kwance, aikin boka ya yi, tunda aka maida su Asra ba su ƙara waiwayar ta ba. Daga su har ƙanin nasu. Shi yasa take cin karenta babu babbaka. A nan ta samu hanyar zuwa manyan park da gidajen shaƙatawa. Ta fara haɗuwa da manyan alhazawa, suka ƙara buɗa mata ido da kuɗi. Hankalin ta kwance za ta shigo gida da wanda take so su yi baɗalarsu son ransu. Ta yi ƙawaye mata na gari. Matan manya, tun ta fara jan jiki da Afra. Matsalar ɗaya ta musu biza tare, da gaskiya ba za ta tafi da ita ba. Saboda idonta ya buɗe, ba mai sa ta ba mai hana ta. Kullum Umar da cikin fasa mata kai take. Kin ganki kuwa, lallai ina da kadara, kin haɗu, kin zama big madam, lallai kuɗi sun ƴata. Tana fari tana iya yi. Allah Umma, wallahi Jidda kullum aikin ta kenan zuzuta ta, ita kuma ta yi mata ɓarin kuɗi. Jiki a matuƙar sanyaya mata koma gida. Tabbas akwai aiki a gabanta. Ya za ta yi kenan, ta rasa hayaƙi sai hawaye. Gashi a ranar da ta rasa shi, ta kamu da son wannan baƙon da bata san waye shi ba, wanda ta tabbata ba irinsu ba ne, ya fi ƙarfinta. Gashi shi duka jikinsa a rufe, saɓanin su da komai gashi nan a waje.
Ta san tabbas aka kama su hukuncin kisa ya hau kansu dukkansu. Sannan ga aminiyarta ita ma tana masifar son sa. To ya za ta yi da ranta? Tankwaiko sai murna take, amma tana cike da alhini. An ce sai ya kwana 3 zai farfaɗo. Amma duk da haka tana cikin farin ciki. Ta shiga ta tasa shi a gaba, sai ta dinga jin wani sanyi a ƙirjinta. Tana ganin wannan, me za ta da wannan mugun mai mata sama da 20, ga kyakkyawan namiji? Ita sam ba ta jin za ta yarda a yi wannan auren. To amma ya za ta yi da mahaifiyarsa? Ta roƙe ta alfarmar ta yarda a yi kadin tsira da rayuwarsu da ta wannan mutumin. Ta zauna ta yi shiru tana tunanin hanyar da za ta bi ta samu mafita akan wannan mutumin. Yamma na yi ta tafi gidan Sarma, tana shiga ta jiyo nishi sama-sama da wani irin gunjin kuka. Ta ƙara kaimi ta ƙarasa shiga ɗakin, me za ta gani? Wanda ta fara cin karo da shi ta kutsa kanta cikin ɗakin. Bai ma san ta shigo ba. Tabbas shi ne, sai da ta rusa wani uban kuka ta zube a wajen. Ya juyo gunta a matuƙar firgice. A gigice ya miƙe ya shiga saka wandonsa, babu ko kunya, tunda dama ba kunya ce da shi ba. Gefe guda Aduke ce kwance face-face cikin jini. Daga can wajen ɗaya ɗakin kuma Rama ce ke ta zunduma ihu mara sauti ta toshe bakinta. Hankalin Ja'i ya yi masifar tashi ganin Tankwai a sume. Ba wai Aduke da take kwance ita ma rai a hannun Allah ba. Damuwarsa a'a, shi masoyarsa damuwarsa bai so ta gan shi ba. Duk da aurensu ba fashi. Nan da nan ya fita ya ɗebo ruwa ya zuba mata, ta saki ajiyar zuciya. Ta yi atishawa ta buɗe idanu. Tana ganin sa ta miƙe a fusace, ta shaƙi wuyansa, da ƙyar ya ɓamɓare hannunta daga wuyan nasa. Saboda ta fusata, dan dama arnan daji ƙarfafa ne. Ya zura da gudu har za ta fisa ta fasa, ta juyo kan Aduke tana jijjiga ta. Da ƙyar take numfashi, ta sa ta a gaba ta rasa me za ta yi mata. Har gida don iskanci, ta faɗa a zuciyarta. Jin shiru Rama ta leƙo ɗakin ta ga Tankwai a kanta. Da gudu ta sa kanta ta rungume sai suka rungume juna. Rama ta fashe da kuka ta ce, ba ke ya zo nema ba Aduke, kin ceci tawa rayuwar. Kin ba da taki ya wulaƙanta ki, ya cuce ki. Aduke ta sa hannu ta rufe mata baki. Ki yi shiru Rama, mu aminan juna ne mu uku. Ban da mahaifi, ban da mahaifiya, ban da kowa sai ku. Bana jin zan ci gaba da rayuwa. Ta ƙarasa tana mai tsananin kuka. Ki yi haƙuri, bara na zo ne miki magani. Ki ƙyale ni, kar ki min komai in dai da gaske kina ƙaunata. Tankwai ta kasa magana, kawai ta rungume ta tana ajiyar zuciya. Ƙawarta aminiyarta, tare suka taso su uku ba sa rabuwa. Amma rana ɗaya ana neman raba su, kuma sunan wanda za a aura mata ba zai yiwu ba. Wallahi sai ta ɗau fansa, ba za ta taɓa barin haka ta faru ba. Duk da su a garinsu wannan ba baƙon abu ba ne, amma sai kin yarda. Ita kuma fa ƙarfi fa yasa ya farka ta har haka kamar dabba, sai ita ma ta ƙara fashewa da kuka. Ta ƙyar Aduke ta kamo hannunsu ta haɗa, sannan ta ce, ku yi haƙuri ku daina kuka. Tana numfashi da ƙyar, ku sa wannan a matsayin ƙaddarata. Mu ƙawaye ne tun ƙuruciya, ku tuna da rayuwarmu ta ƙuruciya. Mu masu riƙe amana ne da sirrin juna. Kar ku sanarwa da kowa wannan zance, ko da kakata ce wadda na ɗauke ta kamar uwata. Sirri ne tsakaninmu, ko da mutuwa ne ku min alƙawari. Da sauri Tankwai ta sa hannu ta rufe mata baki. Aduke ta kwantar da kanta akan cikinta tana ci gaba da kuka. Garin ya haka ta faru? Waye mata haka? Suka ci magana a bayansu ana tambayar su. Suka juyo a tsorace dukkansu jin maganar mutum. Jidda ce kwance ta yi ɗaiɗai tana ta aikata masha'arta da wani saurayi. Kwatsam Al'amin ya sawo kansa falon, bai taɓa tunanin wani zai shigo mata ba. Dan ta saba ba wanda yake shigo mata. Sun lola wata duniya ba su san ya shigo ba. Sai ji suka yana ta zuba salati. A firgice ta juyo tana neman abin da za ta suturce jikinta da shi. Ya zuba musu ido kallon kun shiga uku ya musu. Nan da nan ya cire belt ɗinsa ya dinga jibgar su. Suna ta ihu ba mai ceto. Sai da ya musu jina-jina ya haɗa musu jini da majina. Da kansa ya gaji ya fita a fusace. Ɓangaren Maryama ya nufa kai tsaye. Na gode miki ƙwarai Maryama. Aikinki yana kyau, duk abin da ake ciki ki ci gaba da gaya min don ubanta. Dole ta bar gidan nan, zan je in samu Hajiya. Akwai aikin da zan yi, zan tattara duk wasu muhimman takardun yaya Suhail da komai a ɓangaren dukiyarsa, kuma dole ke za ki yi aikin. To yallaɓai, na gode, ta ce masa. Kar ki damu, fata na ku ci gaba da zama yadda kuke, kar ki taɓa nuna mata wani canji, na gode miki. Ai yanzu jikinta ya gaya mata Maryama. Maryama murmushi kawai ta yi. Yana fita Jidda ta dubi saurayinta ta ce, Ahmad ka cuce ni. Alamin nake masifar so yanzu, shi zuciyata take buƙata fiye da yayansa. Shi ne dalilin da yasa ban damu da ɓatan yayansa ba, saboda da shi na shirya yin rayuwa. Yaro ne da kuɗi, ga zubi mai kyau, ya tsari, ga kuɗi ga gayu, kuma shi ɗan fantamawa ne. Amma tsinanne sai da ka ribace ni, sai da na ce mu je ɗaki ka ƙi. Yana tashi ya zabga mata mari, ya ƙara mata da duka ta ko'ina, sannan ya ce, dan uwarki laifin waye? Kina kallo ya haɗa mu ya jibga, kuma ya san ni, ya san gidanmu. Kin san me zai biyo baya ne?
Kowa ya san ke ce kike nema na kika jawo ni tunda gidanki na zo. Tun kafin ki aure kike nema na, kina bibiya ta, kowa ya sani. Don haka ke ce a ciki. Kin ga mutum amanar mijinki. Bata fa ya ba mutuwa ba. Kike ikirarin auren ƙaninsa. Jaka kawai mai kyan ɗan maciji. Ya sa kayansa har zai fita kuma sai ya dawo. Ba ni kuɗi, ba ni da kuɗi, ba zan bayar ba. Ko ki bani ko na kakkarya ki. Ga rashin kunya, ga dan banzan tsoro. Ita ba ƙarfi. Ciki a saɓale ta wuce ta ɗauko masa rafar 100,000 ta walla masa. Karɓi kare. Ya fice ya bar ta a wajen. Cikinta gaba ɗaya mata wani irin tsami. Wannan masifa hawan hawa. Yanzu duk yadda Ahmad yake mata biyayya, haka zai mata yaron mai masifar zaƙi. Gaskiya ba zan iya rabuwa da shi ba. Ni na ja masa dukan da ya ci ne ya sa shi fushi. Kuma na tabbatar kunya ce ta hana shi rama mana wannan jibgar da muka ci. Zan ba shi haƙuri bayan na dawo daga Dubai. Bari in kira waccan ta shirya mu wuce tunda jibi za mu tashi. Gwara mu fara shiri, amma ba ta taɓa tunanin haka za ta faru ba. Saboda ba ta san zai bata matsala ba. Ba ta kai sunansa wajen boka ba. Amma bari tunda tafiya za ta yi sai ta dawo. Duk da ya gani da wani dole ya aure ni. Ai shi ma Sahel ba haka na ƙyale shi ba. Hanyar da na bi na sami Sahel ita zan bi na sami Al'amin. Ko ka ƙi ko ka so, nan ta fara tunanin haɗuwarsu yadda aurensu ya kasance ita da Sahel ɗin. Shin wace ce ma Jidda? Bari mu je. Jidda kyakkyawa ce ta gaske. Doguwa mai matsakaicin jiki, bata cika haske ba, fara ce farinta mai kyau da ya haɗu da shafe-shafe. Tana da kyau ga gayu, kawai dai matsalar talauci da ya mata katutu. Asalin iyayenta Fulanin Adamawa ne. Fatauci ya kawo babanta Malam Jauro Kano. Ya fara fataucinsa cikin nasara, yana kawo shanu da awaki, yana saidawa. Allah ya sa masa albarka, ya sai gidansa mai ɗan kyau a ɗan goro, ya koma Adamawa cike da farin ciki, ya ɗauko iyalansa. Kar ka so ka ga ɗaga hanci gun Habi. Mijinta ya yi gida, za su koma birnin Kano, sun bar garin gado. Kaf gidan tsoron Habi suke saboda masifarta, ba mai taɓa mata ɗanta, musamman Jidda 'yar gaban goshinta. Duk 'ya'yanta biyu kacal ta haifa a duniya, sai ɓari da ta yi daga Jidda sai ƙaninta Mansur. Mahaifiyarta mace ce jarababbiya mara godiyar Allah. Tun suna Adamawa irin matan nan ne masu bin malamai. Shi yasa ta maƙale mijinta Malam Jauro, ba shi da wani kataɓus sai abin da ta sa shi. Ganin Allah ya bata 'ya mai kyau da ta fara girma, sai ta fara tunanin ita ta zame mata kadara. Shi yasa ta fara koya mata kisa da kisisina tun tana 'yar ƙaramarta. Ta saba zuwa shagunan maza suna latsa ta suna bata kuɗi, tana kai uwarta kwance tashi ba wuya. Ta zama budurwa ta samu ta gama secondary school. Da ƙyar daga nan ta fara yawon ta na bin maza. Dama maza akwai son kyawawa. To Jidda nan fa Allah ya halitta. Kyawu ne da ita kamar aljana. Shi yasa take jan zarenta son ranta. Shi yasa take kwasar samari tana hutawa da samari. Har makwaɗaiciyar uwarta ta samu abin da take so ranta ƙal. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, su yi wadaƙa da kuɗinsu. Abin yana yi wa Malam Jauro ƙuna, yana ci masa tuwo a ƙwarya. Abin yana masifar ɓata masa rai. Amma an shanye shi bai da bakin magana. Baya iya cewa komai sai ido. Duk ƙoƙarin da yake akan iyalansa a raine yake gun Habi. Wannan rayuwa da Isa ke yi shine baƙin ciki ya sa masa hawan jini. Kwance tashi ba wuya har sun shekara 2 da Kandi, Jidda ta fice a kafatanin unguwarsu. Wajen tantiranci ga jarabar mahaifiyarsu, Malam Jauro ya yi yayi ta tsaida saurayi ya mata aure sun ƙi, ita da uwarta. Gashi bai da iko da su. Ga Mansur ya zama tataccen ɗan iska. Sai wata 2 bai zo gida ba. Wannan baƙin ciki shi ya sanadiyya da jininsa ya kai 250. Sai da suka bar shi ya galabaita, sannan Habi ta kai shi asibiti. Saboda su 'ya'yan ba sa nan, sun tafi gantalinsu. Ana zuwa asibiti kwanansa 3 ya ce ga garinku ne. Ya bar musu duniyar, kowa ya sha sha'aninsa. Dama Jidda ba ta gidan ma, kwananta 9 sai da ta dawo washe gari. Habi mahaifiyarsa tana ta rabzar kukar munafunci. Ta wayance kin ga ikon Allah. Ashe ko maganin ba zai sha ba. Mutane suka zuba musu ido, jin tana zance wai magani. Bayan kowa ya san daga inda Jidda take. Saboda mutunci da karamcin Malam Jauro, mazansa suka bar su suka zo mata zaman makoki. Ba abin da ta ba da wanda za a dafa na sadaka, sai maƙota ke ɗawainiya. Amma ba godi bare na gode. Wata ta ce ina ta je ta karɓo masa maganin ne a garinsu Adamawa. Shi ya tura ta, ashe ba rabon su gana. Ita ko matar ko shekaran jiya ta ga wucewarsu a mota a daidai 'yan lemu. Sai dai Jidda ita ma ta fara kuka a gaskiya duk iskancinta mutuwar mahaifi ba wasa ba. Ta yi kuka har ta gaji. Sai bayan sadaka 7 nan kuma suka ɓalle ba uwa ba 'ya. Ko ta kaba Habiba ta tsaya yi ba. Me za ta yi wa takaba? Ai ita Allah ne ya taimake ta ya raba ta da ƙaya. Yayin da dama Mansur ya zama fitaccen ɗan iska, gagararre hair killers. Gashi ɗan fashin shaye-shaye ba abin da baya yi na mugun abu. Nan fa duniya ta buɗe musu sabuwa. Idon Jidda ya ƙara buɗewa, ta daɗa gogewa da bayan bariki aka fara bin malamai. Kawai dai ba ta shan komai.
Tare suka makaranta da Afra Secondary School, tun suna makaranta ba sa ji set ɗinsu ɗaya, halin su ɗaya kawai ita Afra hannun matar uba take, uwarta ta mutu, shi kuma mahaifinta ba shi da cikakkiyar lafiya, baya fita ko ina. Yayinta duk an musu aure, shi yasa lalacewa ta ta yawa. Ko da suka gama makaranta kansu a haɗe yake, suka ci gaba da tata duniyancinsu. Kowa ya san sirrin kowa, amma Jidda ta fi Afra fitina. Suna yawon su club club, amma ita Afra ba ta kwana a waje. Ƙarƙarta ta kai 11 zuwa 12 na dare. Tana gida saboda tana shakkar babanta sosai. Dan idan ta yi dare, sawa yake a kira masa yayinta su zo su naɗa mata na jaki. To kuma shi baya iya miƙewa, ba lafiya, komai sai an masa, ita take masa komai. Dan ita matar sai ta ga dama, shi yasa ta ƙara samun damar yawon ba mai sa mata ido. Dan ita ma matar uban tana da kwaɗayi, da ta ga ta fara wanka za ta fara lissafin a siyo kaza, a taho da kaza. Haka za ta yi ta lissafa. Ita ko Afra ko a jikinta, tunda ta san tana rufa mata asiri. Babanta bai san bin maza take ba, ya ɗauka kawai yawon gidan ƙawaye ne. A razana suka juyo, wa za su gani? Baban Rama ne da Mado saurayin Aduke wanda za a yi musu aure bana. Sun san suna son junansu, so mai tsanani. A nan Mado ya durƙusa ya fara sharar ƙwalla. Duk dauriya irin ta maza, arnan daji. Hakan bai sa ya daure ba, abin ya masa ciwo. Baban Rama ya duka, garin ya haka ta faru? Rama ta fara kuka ta fara magana. Muna zaune ni da Aduke, mun gama cin farfesun kwaɗin da ta yi mana. Mun ajiye wa Tankwai nata, sai ta riga ni wanko hannu. Bayan ta dawo sai na fita nima, sai na zaga bayan gida. Ina fitowa na jinga jin magana sama-sama, sai na ɗanyo sanda na laɓe, sai na ji yana cewa, "Ina Rama? Ba za ki gani inda take ba? Sai na kashe ki." Badi ya taimake ka, ban san inda Rama ta yi ba. Ni ba ta gidan nan. San ba za ki faɗa ba, to ko zan miki abin da zan mata a madadinta. Na yarda ka yi min komai, raina fansa ga 'yan uwana. Me amfanin rayuwata? Ina ganin 'yan uwana cikin wani hali. Tana kuka take furta masa haka. Ina nan laɓe ina kallo ya fara cire kayansa ya juya baya. Sai na fito. Ashe Aduke ta ga fitowa ta ce na koma. Na ƙi na tsaya. Sai da ta haɗa hannayenta biyu tana haka ƙona, sannan na koma ɗakinka na ɓuya. Sai da ya sha ya yi mankas, sannan ya farwa Aduke tana ihu yana zabga mata mari. A haka ya farka ta, farkawa ta rashin mutunci. Ya yi yagalata, ba ƙaramin taɗi ya yi mata ba. Bana jin akwai maganin da zai wa Aduke aiki har ta gyaru. Ta ƙarasa cikin kuka. Idon Madi jage-jage da hawaye. Wai waye waye? Suka shiru sai da Baba Rama ya taka musu wata mahaukaciyar tsawa. Ba magana ake muku ba, waye da wannan ɗanyen aikin, me kika yi masa? Ke Rama da ya biyo ki har gida cikin kuka. Ban masa komai ba. Ya haɗe yana neman mu mu kaɗaice na ƙi saboda shi zai auri ƙawata aminiyata. Ba zan iya cin amanar ta ba. Ya sha tare ni a jeji ina guduwa. Shi ne ya biyo ni gida a har a yau bai same ni ba. Sai ya samu Aduke. Shiru na mintuna 5 ya gifta. A ɗakin in banda tashin kukan Tankwai da Rama. Da Aduke baka jin komai. Baban Rama ya yi gyaran murya. Tabbas hayaƙi ba zai haka ba. Ta ya ma bayan shi ne zai aure Kurama bayan nan yana ɗaure a kurkuku saboda shi ne cikon mutum na biyar da za a yanka. Na san kowa ya aikata wannan laifin. Ku rufa min asiri, ku riƙe alƙawarin da kuka ɗaukar ma kanku. Kar ku gaya wa kowa abin da ya same ni. Kar ku bari kowa ya ji. Cewar Aduke wadda da ƙyar maganar tata take fita. Mun miki alƙawari ba mai ji. Fitar maganar ma za ta iya sawa a hallaka mu. Cewar Baba Rama. Wai waye, ku gaya min, ni fa ban gane ba. Cewar Mado, zan gaya ma ko waye, amma sai ka yi alƙawarin ba wanda zai ji wannan batu. Mu bar shi a nan iya mu biyar ɗin nan. Ni kuma zan je dawa in nemo Aduke magani yanzu. Ina son Aduke har raina, ba zan taɓa bari wani ya ji ba. Amma a ransa ya ƙudurci sai ya ɗau fansa. Ja'e ne ɗan gidan Sarki Ƙaho ya mata wannan aika-aikan. Ka san aikinsa ne. A razane ya ɗago, abokina Ja'e ya ci amanata, na rantse da gemun kakana sai na ɗau fansa. Ya sa kai ya fice suna ta ƙwalla masa kira bai juyo ba, sai suka ƙara rushewa da kuka. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade